Inda tsohon gwamnan jihar Sokoto Attahiru Bafarawa ke cewa lokaci yayi da za su zakuɗa su baiwa matasa damar shiga siyasa gadan-gadan a dama da su. Yana waɗannan kalamai ne a lokacin da yake janyewa daga tsayawa takarar siyasa ko karɓan wani mukami na siyasa. A tattaunawa da Bashir Ibrahim Idris, Attahiru Bafarawa ya ce zai ci gaba da siyasa da kuma ba da shawarwari.
Ban ce na ba siyasa ba. Siyasa kamar ciwon ne, in ka shiga ba ka bari in ba mutum ya mutu ba. Saboda haka ina nan ina siyasa. Abinda ni ci ba ni tsayawa zaɓe har iyakar rayuwata, kowane iri ne. Sannan kuma ba ni an san mukami na gwamnati a naɗa ni wani mukami, shi ma ba ni so ne har abada. Amma ina da sha'awar ga siyasa ta, wa zai zama shugaban ƙasa ta, wa zai zama gwamnan jiha ta. Saboda tun ina wannan sha'awa, kuma siyasa ana yi ne don a bauta mutane. Saboda haka in nace na ba siyasa, kamar in ce ba ni bauta ma jama'a ko ba za mu taimaki jama'a ba. Saboda haka magana cewa na ba siyasa ba gaskiya ba ne. Ga dai abin da nace na bari, ba ni tsayawa zaɓe kuma ba ni a naɗa wani mukami.
Me yasa ka ɗaukar wannan mataki, lura da cewa ka riƙe makamai har gwamna kai na shekara 8?
To ba shi yanzu kaga na kusa na 70 naka ba da 67 gare ni. Idan nace ina son wani mukami, kaga na tare matasa a hili. Ni an bayan dama to ina ɗan ƙarami na nake ta riƙa mukamai na siyasa har Allah sai ya zan na zai da nake. So idan kuma nace ina jayayyar mukami ko zaɓe ko naɗawa, ban kyauta maka na ban kyauta bayata ba. Kamata ya in ban ma matasa in taimaka musu su ma su zai da ni zama, ba a ce in kama an san mukami ba ko in tsaya zaɓe. Wannan shi dalilin ne na ɗauki wani mataki.
To, ya sananci za a ce kun goya matasan da za su mai gurbin ku, lura da halin da ake ciki na shugabanci yau a Najeriya?
To ai shine muke son mutane su zan iri na, ya kasance mu baka mu magana to Allah baka dama ka samu, to sai ka gode ma Allah, kai kuma kai ƙoƙari ka gina wasu, ka taimaka musu. Matsayar ba haka ka kasa ba za ta ci gaba ba. Kamar misalin da nake faɗa cewa ka yi gwamna shekara 8, sannan ka dawo ka ce kana neman sanata, ka tare ma mutane can shekara 8 kana gwamna, kuma ka dawo ka ce kana neman sanata, ko kuma ka ce a baka minista. Ka yi gwamna kuma ka ce kana neman minista. Duk waɗannan abubuwa, to yaushe za a barin yara su taso har su zama wani abu? Idan kana tunawa lokacin da ina ofis, ai ni na ina promoting ɗin yara wanda yake kamar Sanata su da Yare Gandi da kuma shi kan shi gwamnatin Buwal, ai kaga to sabu asiri.